Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafan Maryam Ahmad Faki. Ko da Yaya Khalil ya kawo mana ruwan, gasa kafar mu muka yi, muka ƙara ɗaukar man zafi muka shafa. Kana muka hau gado don mu kwanta mu wartsake gajiya kafin a kira magariba. Kallon mu kawai Yaya Khalil ya fita, da alama tausayin mu yake yi. Bangaren Ummu ya nufa, ya same ta tana kallon tauraron ɗan Adam. Sallama yayi, ya samu guri ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke girke a ɗakin. Amsa masa ta yi da murmushi a fuskarta, tana kallon sa ta ce, "Khalil, ya aka yi ne?" Ya ce, "Ummu, don Allah ki sa a kai wa sisters ɗina abinci su ci. Kafar su ciwo take yi, ga Anisa sai kuka take yi, tana ta cewa wai ta yi targaɗe." Dariya kawai Ummu ta yi, ta ce, "Wani irin targaɗe? Kawai dai ina jin kafar ce ta yi tsami. Ai maganin su kenan da ba sa jin magana, gobe ba sai su sake ba." Miƙewa ta yi tana cewa, "Bar na je da kaina na kai musu. Yau su Auta sun sha hukunci." Ta fita tana dariya. Kicin ta nufa, ta ɗauko abinci a food flask da kwalin exotic mai sanyi da kofi, ta nufi ɗakin nasu. Samun mu ta yi har mun yi bacci, gefen gado ce ta zauna ta kira sunan mu, da ƙyar na buɗe ido saboda yadda na ji barcin bai sake ni ba. Ummu ce ta kalle ni ta ce, "Ya kamata ku tashi ku ci abinci, magariba ta gabato. Yanzu nan za ku ji an kira sallah." Cikin shagwaba na ce, "Ummu, ka faɗa ta har yanzu ciwo take min, ga Anisa ma har yau kafarta tana mata ciwo." Ummu ta kalla Anisa wadda har yanzu bacci take yi ta ce, "Fatima, tashe ta." Duka na ɗaka mata a jiki, cikin firgita ta tashi tana cewa, "Don Allah ya Faruk, ka yi haƙuri, ba za mu sake ba." Ni kuwa mai zan yi in ba dariya ba? Jin sautin dariya ta yasa ta tashi tana hararata. Ummu ce ta ce, "Ku tashi ku ci abinci, yanzu ai gashi nan kun yi baccin dole." Sai da na ce ma Fatima ta yi haƙuri ta dinga wannan extra lesson ɗin, amma shine ta yi kunnen ƙashi da magana ta. Kuka yi shawara kuka dawo gida, gashi nan kun ja ma kanku hukunci, ku dinga kiyaye abin da za a yi muku hukunci, kun ga yanzu ai kun girma. Amsa mata muka yi da to Ummu, insha Allah za mu kiyaye. Sakowa muka yi muka ci abinci. Ummu na ƙara yi mana nasiha. Jin kiran sallar magariba ne yasa Ummu ta miƙe ta tafi ɓangaren ta. Mu ma miƙewa muka yi don ba da farilla. Ana sallar isha muka ɗauko abincin mu a kicin muka shigo ɗaki da shi. A nan muka ci abincin, muna gama ci muka rufe ƙofar ɗakin saboda kar mu haɗu da Yaya Faruk, tunda ya ce idan an yi sallar isha'i zai mana tambayoyi saboda mugunta. Ƙofa muka ji ana bugawa, cikin mu an rasa mai ƙarfin halin da zai je ya buɗe ƙofar. Jin maganar Yaya Khalil ce ta sa Anisa ta miƙe ta je ta buɗe ƙofar. Shigowa ya zauna a kujerar dressing mirror yana kallon mu. Can ya katse shirin da cewa, "Yaya Faruk ya ce ku fito da notebook ɗinku, yana sauri ne." Kallon kallo muka ɗanyi, Anisa kuwa har hawaye ya fara zubowa a idanuwanta. Ganin haka ne yasa Yaya Khalil ce mata, "Haba Anisa, menene abun kuka? Ni na san tambayoyin da zai muku ba za ku kasa amsawa ba. Na san sisters ɗina akwai ƙoƙari. Ina so ku nuna masa ku guraye ne." Jin yadda Yaya Khalil yake fasa mana kai ya sa muka samu ƙarfin gwiwar tashi muka je muka ɗauko littattafan namu. Yaya Khalil ne a gabanmu, mu kuma muna bin sa a baya. Samun sa muka yi zaune yana daddanna waya. Mun ɗauki kusan minti 5 a zaune ba tare da ya ce mana komai ba. Sai da ya gama muskilancinsa sannan ya juyo ya kalle mu ya ce, "Sai yanzu kuka ga damar fitowa bayan kun san ina sauri ne zan tafi gida?" Ganin neman wani hanyar yake yi da zai ci zalinmu ya sa muka ce, "Ka yi haƙuri yaya." Bai amsa mana ba illa miƙo mana hannunsa da ya yi alamar mu bashi littattafan namu. Buɗe littafin yayi ya fara jefo mana tambayoyi. Cikin ikon Allah muka amsa iya fahimtar mu. A gaskiya na san mun burge Yaya Faruk, duk da dai bai fito ya faɗa ba, amma ya nuna a fuskarsa. Ganin bai samu abin da zai ce mana ba, ya fara borin kunya da cewa, "Allah ya taimake ku kun amsa tambayoyin da na yi muku, da yau sai kun yi kwanan zaune, don jikinku ne zai faɗa muku." Yana gama faɗa, ya miƙe ya ɗauki kiɗin motarsa ya bar gidan. Godiya muka yi ga Allah da ya kuɓutar da mu daga hukuncin Yaya Faruk. Bayan fitar Yaya Faruk ne muka kafa zancensa. Yaya Khalil ne ya fara yi mana dariya da cewa, "Yau Allah ya taimake ku sisters, da ba ku amsa tambayoyin nan ba, da ina jin yau Yaya Faruk sai ya taɓa lafiyar jikinku, amma Allah ya taimake ku kun amsa tambayoyin nasa." Cikin shagwaba na ce, "Dama kai ma yanzu Yaya Khalil ba ka san mu, ashe so kake yi yayi ta dukan mu ko? Bari Abba ya zo sai na faɗa masa." Dariya ya fara yi da cewa, "Sorry ‘yan ƙannena, ni ai naku ne har kullum, wasa nake muku."
Na hira ta ɓarke tsakaninmu da Yaya Khalil. A can kuwa gidan su Yaya Faruk, Momi ce da Dadi zaune a falo suna hira. Sallamar Yaya Faruk ce ta katse musu hirar da suke yi. Momi ce ta amsa sallamar tasa. Ya zauna a ƙasa yana cewa, "Wallahi na gaji, Momi da Dadi, sannun ku da hutawa." "Yawa Faruk," Dadi ya amsa masa. Dadi ya kalle shi cikin kulawa ya ce, "Dama ina neman ka Faruk, za mu yi muhimmiyar magana ne da kai." Jin haka ya sa ya mai da hankalinsa gaba ɗaya gurin Dadi don jin abin da zai ce masa. "Faruk, a gaskiya bana jin daɗin zaman da kake yi babu iyali kusa da kai. Saboda shekarunka ya kai a ce kana da yara biyu zuwa uku. Ka kalli Aminu, ka girme shi amma yaransa biyu. Na san aure nufi ne na Allah, amma kuma har da sa kai. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka fito da matar aure tun kafin na yanke hukunci a kanka. Na ga kai zaman bai dame ka ba, duk mutum kamalarsa bata gama cika ba sai ya ajiye iyali." Momi ce ta amshi zancen da cewa, "Ni kaina Alhaji, zaman Faruk ya ishe ni, a ce mutum ya isa aure amma shi babu abin da ya dame shi. Sau nawa ina kiran shi ina masa magana amma bai ɗauki zancen nawa da muhimmanci ba, gwara kai da kai masa magana, wataƙila zai fi jin maganar taka." Cikin ladabi Faruk ya ce, "Momi da Dadi, ku yi haƙuri, insha Allahu na kusa faɗa muku wacce nake so, akwai wacce na daɗe nake so amma ita yarinyar bata sani ba, amma insha Allahu komai ya kusa zama daidai." Momi ce ta kasa cikin faɗa da cewa, "Zancen banza kenan, yaushe zaka zauna kana son yarinya ka ƙi faɗa mata? In banda abin kama, yaushe har ka faɗa wa ita yarinyar ta san kana son ta har kuka fahimci juna?" Dadi ne ya katse ta da cewa, "Kyale shi Hajiya, tunda ya ce a bashi lokaci, Allah ne ya sa mu ji alkhairi." Ta amsa masa da, "Kenan Alhaji, na bar zancen, Allah ya zaba masa mafi alkhairi." Dadi ne ya kalle shi ya ce, "Yaushe hutun naka zai kare ne?" "Next week zan koma insha Allah, saboda hutun da aka bani ya kare," cewar Yaya Faruk. Nan suka ci gaba da hirarsu cikin nishaɗi. Washe gari mun so makara, kasancewar ba mu watsake gajiyar punishment ɗin da Yaya Faruk ya samu ba. Yaya Khalil ne zai sauke mu a makaranta. Daga nan shi ma ya wuce makaranta saboda ya ce akwai wani assignment da za su yi submitting da safe. A hanyar tafiyar mu Yaya Khalil yana ta yi mana nasiha akan mu dinga kiyaye abin da za mu dinga ja ana ba mu punishment ko a dake mu, saboda yanzu mun girma. Yaya Khalil ne ya kalli Anisa ya ce, "Anisa, yau in zan dawo sai in taho da mai gyaran targaɗe. Dan na gama kafar kamar ta yi sauƙi." Dariya muka yi gaba ɗaya saboda mun san Yaya Khalil tsokanar ta kawai yake yi. Cikin shagwaba ta ce, "Haba Yaya Khalil, har da kaya tsokana ta, bari in na koma gida sai na faɗa wa Momi saboda ta ce ya daina ba mu irin wannan punishment ɗin." Yaya Khalil ne ya katse ta da cewa, "A'a sister, kada ki faɗa wa Momi, Yaya Faruk yana yin hakan ne don taimakon ku da inganta ku, ba za ku gane hakan ba sai a nan gaba. Kuma lesson ɗin WAEC da NECO da kuke gani yana da matuƙar muhimmanci a lokacin jarabawa. Mutane ne kawai ba su gane ba." Amsa masa muka yi da insha Allahu za mu kiyaye Yaya Khalil. A raina kuwa addu'a nake yi Allah in ya tashi bani miji ya bani irin Yaya Khalil saboda sauƙin halinsa. Don duk matar da ta samu mai hali irin na Yaya Khalil ta ji daɗinta, ba irin hali irin na Yaya Faruk ba, in banda muskilanci da mugunta babu abin da ya ajiye. Har ya ajiye mu a makaranta muna hira cikin farin ciki da nishaɗi kamar kar mu rabu. Yau ma kamar kullum, inda aka tashi break a school, ko ni in je class ɗin sa Anisa ko kuma ita ta zo class ɗin mu. Yau ma hakan take, amma yau ni ce na je class ɗinsu, samun ta ne tana rubutu. Na zauna kusa da ita ina cewa, "Ke kuma me kike rubutawa tun ɗazun? Gashi har an fita break baki gama ba." Amsa min ta yi da cewa, "Malam Mas ne ya bamu classwork, ya ce mu yi mishi submitting kafin a tashi. Kin san shi da sa punishment kamar Yaya Faruk, na ma kusa gamawa." Kallanta na yi cikin zolaya na ce, "Sister, wata shawara na kawo mana, me zai hana yau kar mu yi lesson mu tafi gidanku kawai, tunda na san Momi ba za ta bari ya dake mu ba ko kuma ya sa mu punishment. Tunda kin ga bayan lesson ɗin makaranta muna zuwa ranar weekend, ba sai mu dinga ɗan hutawa ba?" Ban ƙarasa magana ta ba, Anisa ta zaro ido da cewa, "In kin ganna a lahira kai na aka yi, ni babu inda zani. Kina gani har yanzu kafata bata daina min ciwo ba." Hararta nan ina cewa, "Ke wani sa'ilin baki yi ba, kin cika tsoro wallahi. Idan muna nuna muna tsoron sa haka zai dinga yi mana. Kin ga gwaran mu nuna masa mun girma ba kamar yadda yake mana kallon yara ba." Anisa ta ce, "Ni fa babu inda zani, idan kin ga na ƙara guduwa daga extra lesson ɗin nan to an tashi daga lesson ɗin ne. Kuma kina dai jin abin da Ummu da Yaya Khalil suka faɗa mana akan hakan, shine zaki wani ce mu tafi? Kuma ya gaskiyar Yaya Faruk ne da yake cewa ba mu girma ba, ni kan ban girma ba." Ai ban san lokacin da na fara dariya ba ina cewa, "Ke ce ne baki girma ba, amma ni kam na girma. Kina gani za mu yi graduation ɗin gama secondary school, ai yanzu mun zama big girls." Na ci gaba da dariya ta.
Anisa ce ta harare ni cikin wasa ta ce, "Ke matsalar ki ba kya raina abin dariya. Yanzu meye abin dariya? Ko kuwa duk cikin girman ne da Yaya Faruk ya zuba miki waya a jikinki, kika ce, 'Yaya Faruk, don girman Allah ka yi haƙuri, don darajar Momi da Daɗi da kuma darajar matar da zaka aura da kuma darajar kakin da kake sawa.' Dariya muka fara yi sosai saboda ni sai a lokacin nema maganar ta bani dariya. Cikin dariya na ce, "Ai gwara ne ƙafata bata yi rawar awilo ba, kuma ni ba a tashen daga barci na ce dan Allah ya Faruk ka yi haƙuri, ba za mu sake ba." Dariya muka sake fashewa da ita tare da tafawa, yayin da Anisa ke cewa, "Idan ƙafarki bata yi rawar awilo ba, amma kin yi rawar asosa lokacin da ya zuba miki bulala." Dariyar muka ƙara yi muna mai da abin da ya faru jiya. Aisha ƙawar mu ce ta nufo inda muke tana cewa, "Kun ji daɗin ku wannan hira haka har da dariya." Murmushi na ce, "Ko ke kika ji abin da ya faru sai kin yi dariya." Nan na zayyana mata yadda muka yi da Yaya Faruk, ita ma dariyar ta yi, inda muka ci gaba da hirar mu har aka buga ƙararrawar komawa aji. Tunda Yaya Faruk ya dawo ba ni da sukuni domin a takura nake. Dan chat ɗin da nake yi ma babu dama, sai dai na yi shaɓoye. Gashi ne babu inda nake zuwa, in dai yana gidanmu to ina ɗaki, saboda kiyaye abin da zai tanka min. Ga wata tsirfa da ya fito da ita, in dai yana gidan sai ya tashe ni na dafa masa abinci, ko kuma ya ce wanda aka yi ba shi yake marmari ba, ko kuma ya sa na haɗa masa drinks. Wannan hutun na Yaya Faruk ya zame min baƙin hutu saboda ya hana ni sakar da jin daɗin rayuwata. Yau Allah ya amsa addu'ata saboda jiya muna hira a falo na ji Abbi yana faɗa wa Ummu cewa Yaya Faruk zai koma Abuja. Daɗin da na ji baya misaltuwa saboda na san zan samu sauƙin takurawar da yake min. Ina zaune a falo ina kallon wani series film Endless Love, wani scene da aka nuno shine ya ɗauki hankalina, inda aka nuno Jenny kwance a jikin Johnny sanda suka yi aure, inda a asibiti aka tabbatar tana ɗauke da blood cancer. Yadda mijin nata ke lallashinta yana kwantar mata da hankali yayin da ita kuma take kuka. Sai kuma wani scene da aka nuno suna zaune a ƙarƙashin bishiya yana ba ta kulawa duk saboda blood cancer ɗin da take ɗauke da shi. Gashi likita ya tabbatar musu da cewa ta kusan mutuwa. A gaskiya fim ɗin ya ɗauki hankali na sosai, ga kuma tausayi kamar na yi kuka, don sai na ji ƙwalla ta taran min a idanu, don haka ne ko motsi ba na son na yi. Mai da hankali na na yi akan tivin inda aka nuna Jenny ta mutu a jikin Johnny yana rungume da ita. Hawaye ne yake zubo masa idanunsa saboda kafin ta mutu ta ce yayi mata alƙawarin ba zai yi kuka ba. Saboda tausayin Johnny da ya kama ni ban san lokacin da na fara kuka ba saboda ganin ya rabu da masoyiyarsa ta gaskiya, wanda suka sadaukar ma junansu da soyayya tun suna yara har kawo yanzu da suka girma. Duk da ban san daɗin soyayya ba saboda ban taɓa yin ta ba, amma sai da na ji wani feelings a raina saboda wannan shine soyayyar gaskiya. Lallai wannan fim ɗin ya ci sunansa Endless Love. Soyayyar Yahudawa kenan ma, ballanta na je ga wanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. A raina na ce, ni ma Allah ka bani wanda zai so ni tsakani da Allah da kuma nuna min caring da soyayya. Kamshin da ya cika ɗaki na ne ya sa na yi saurin ɗago kaina don ganin wanda yake sanye da wannan turaren. Yayi Faruk ne cikin kakinsa na soja, fuskar nan a murtuke kamar bai san wata kalma wai ita dariya ba, kalona yake yi kamar bai taɓa gani na ba. Ganin abin nasa ba sauƙi ya sa na sunkuyar da kaina ƙasa. "Tima," na ji ya kira sunana. Cikin sanyin murya na amsa da cewa, "Na'am Yaya Faruk, ina wuni?" Bai amsa gaisuwar ba illa ce min da yayi, "Me yasa ki kuka?" Shiru na yi saboda ban san amsar da zan bashi ba. Tsawa ya daka min mai firgitarwa ya ce, "Ba tambayar ki nake yi ba, ko kuwa sai kin ji a jikinki?" "Babu komai Yaya Faruk," na faɗa cikin cewar murya. Takowa ya zauna kusa da ni har muna jin numfashin junanmu. Shiru falon ya ɗauka kamar babu mutane a ciki. Can ya kalle ni ya ce, "Tima, kina soyayya ne?" Tambayarsa ta bani mamaki saboda na san bana soyayya, amma saboda kar na yi laifi sai na girgiza masa kai alamar a'a. Ci gaba ya da ce min, "Idan ba kya soyayya, mai ya baki tausayi a wannan fim ɗin da har kike masa kuka? Tun ɗazu na shigo amma baki lura da ni ba, kin yi concentration akan fim ɗin. Idan har ba kya soyayya, me yasa zaki damu kanki da kallon wannan fim ɗin a wannan shekarun naki?" Shiru na yi masa saboda ni dai na san ba na soyayya, kuma na san Abu ma ba zai bar ni ba har sai na shiga jami'a. Yaya Faruk kuwa duk da fim ɗin ya burge shi kuma ya tayar masa da tsohon mikin da ke cikin ransa, amma bai nuna ba, illa wani sabon lamari da ya shiga ransa. Ci gaba yayi da nazari a cikin ransa yana wani tunani na daban, ko da yake nesa ta zo kusa baya son yin sake, yana bin komai ne a sannu. Yaya Faruk ne ya ɗago ya kalle ni, ganin zancen zucin da yake yi ba zai samar masa mafita ba. "Fatima," ya kira sunana cikin wata irin murya da ban san shi da ita ba.
Domin yau Yaya Faruk ɗin ya canja min na yadda ya yi sanyi kamar ba shi ba. Ya ci gaba da cewa, yau zan koma bakin aiki na. Ina so ki kiyaye da dokokin da na faɗa miki a baya. Yin hakan shi zai kuɓutar da ke daga hukunci na. Idan na dawo na ji an ce kun yi wani abu ke da Anisa, ba sai na faɗa miki sauran ba, don ita ma na ja mata kunne, don haka ku kiyaye. Insha Allah za mu kiyaye, abin da nace da shi kenan. Saboda a gaskiya Yaya Faruk yana shiga al'amurana da yawa, amma na san ko na kai ƙara babu wanda zai goya min baya. Dagowar da zan yi muka haɗa ido, na yi saurin sun koyar da kaina saboda yau ni dai ban san me yake damun Yaya Faruk ba. Tima ya kira sunana, a raina na ce ko kai ka raɗa min sunan sai haka, abu kaɗan sai ya kira sunana. Wannan karan ban amsa kiran nasa ba saboda duk a takura nake. Shi ma na ga alamar bai damu dan amsa kiran da ya min ba, don haka ya ci gaba da cewa, as from today ki daina sa irin wannan kayan kina zama da su saboda kin fara girma, kuma za a iya yin baki a kowane lokaci, kina ji na ko? Kallon mamaki na bishi da shi, na kuma kalli jikina, ni ban ga aibin shigar da na yi ba. Lallai yau Yaya Faruk ya zo min da sabon salo, in ban da haka menene gamin kifi da kaska? Shi ba saurayina ba kuma ba mijina ba, ballantana ce ko kishi ne yake ɗawainiya da shi da har zai kafa min wannan dokar bayan takurawar da yake min. Ganin ba zan iya bin wannan dokar ba yasa na ce, Yaya Faruk, ni ban ga aibin wannan shigar ba, kuma na ga ai daga ni sai yan uwana a cikin gidan nan. Shi yasa na saka, kuma ma ai ban girma ba, ballantana a ce hukunci zai hau kaina. Ran shi ne ya soma ɓaci ganin yadda nake so na faɗa masa magana a fakaice, saboda ya gano magana na faɗa masa na yadda yake ce mana mu ɗin ba mu girma ba. Shine yau na samu hanyar maida masa da martani, don haka ya ce, ai daman ba za ki ga aibin shigar taki ba, tunda yanzu na ga kina tashin rashin kunya ne. Sannan kuma ga ci gaban da aka samu na kallon wannan fim ɗin da kike yi, don na ga kamar sun fara saka ki a hanya, shi yasa za ki ga baki wani laifi ba. Kuma da kike cewa baki girma ba, kawai ki koma play class, a nan ne zan san cewa ke yarinya ce. A raina na ce kanka ake ji, dama an ce gwano baya jin warin jikinsa. Ya manta lokacin da yake cewa mu ɗin ba mu girma ba, sai yanzu dan na tuna masa shine abin zai zama laifi. Ummu na ciki ne? Ya tambaye ni. Amsa masa ne da cewa eh, tana ciki, ki je ki ce mata na zo, ya faɗa yana daddanna wayarsa da ke hannunsa. Miƙewa na idan nufi ɓangaren ta don na faɗa mata zuwan Yaya Faruk. Sai kawai ya bi ni da kallo, kana ya taɓe baki. Tunda na sanar da Ummu zuwan Yaya Faruk, na yi zama na a ɗakin nata, saboda na san in dai na koma falon sai Yaya Faruk ya nemi wani laifin ya ɗora min. Ni har tausayawa matar da za ta auri Yaya Faruk nake yi, saboda faɗansa ya yi yawa, ko da yake irin su mata sun fi ladabtar da su a cikin gida. Kaga kamar ba su ba ne suke masifa a waje. Maganar mu daina chat kuwa bata taso ba. Dan ko yanzu na sa kafa, dan ko ina karuwa sosai a social media ɗin nan. Shi da yake wannan maganar yana nufin baya chat ɗin ne ko kuwa duk salon takurawa ce? Haka na ci gaba da zancen Yaya Faruk ne ni kaɗai a cikin raina, saboda a gaskiya ni dai tawon bata zo ɗaya da shi ba. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai ga shiri da Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a